A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau mun zo muku ɗauke da alƙawarin da muka yi na sunaye masu daraja insha Allah. Bayan da muka bayar da fa'idodin sunayen Ashabul Kahfi, muka ce za mu kawo wasu fa'idodin sunaye ma bayan sunayen Allah da na fiyayyen halitta. Akwai sunaye da dama wanda ana ta'ammali da su, ana tasrifi da su wajen biyan buƙata, wanda sun daɗe ba tun yau ba. Da yawa aka duba littattafan asrarai za a samu wa'innan sunaye insha Allahu ta'ala. To yau mun ɗauko fa'idodi ne na wato surrukan Asma'u Taijan. Asma'u Taijan suna nan a littattafai da dama na asararu, kuma an jarraba su, an wato inganta su wajen aikace-aikacen da aka ambata suna yi. Suna ayyuka da dama, to amma an ambaci kaɗan daga cikinsu wanda an sha wato jajjarraba su tun ba yau ba insha Allahu ta'ala. Muka ce za mu kawo muku su. Kafin nan, don Allah ‘yan uwa, in yau ne zuwanka wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan muna so ka mana liking, ka yi sharing na bidiyon zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Kuma kada a manta da abin da muke sayarwa na magani, muna yawan ambata saboda muhimmancinsa. Akwai sabulunmu na jalfu wanda mu muke haɗawa, kuma mun jajjarraba shi, 'yan uwa da dama sun karɓa, sun kuma wato jarraba shi, sun tabbatar da ingancinsa. Akwai sabulun wato jalfu shi ma na ƙwarya, wanda shi ninkin wannan na roban ne, shi ma duka insha Allahu suna aiki sosai wajen warware sihiri da wato maganin iska da mayu da iska da kambun baka da duk wani nau'i na asiri. Wannan sabulu yana warware shi insha Allahu ta'ala. Sannan kada a manta muna sayar da zobuna ingantattu da muka haɗa, akwai na jalabi, akwai na dafa'i da dai sauransu insha Allahu ta'ala. Sannan muna da kayayyakin Islamic herbal ga mai sayan ɗaɗɗaya ko sari, duka zai iya mana magana ta WhatsApp number mu insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka da wasu magunguna na cututtuka bi iznillahi ta'ala. Sannan kafin mu ainihin wato fara, kafin mu ainihin fara ba da fa'idodin, shine insha Allahu muna da wato akwai tauraron Zuhal da yake gab da shiga ruju'i. To duk masu burujai da ya shafi ɗali'insu Zuhal ne, to sai su dage da dafa'i da jalabi insha Allahu ta'ala. Don yawanci a taurarin shi kaɗai ne wanda yanzu zai yi ruju'i, shi kuma akwai Pluto, shi ba a ma damu da shi ba, amma shi ma yana ruju'i. To bismillahir rahmanir rahim. A cikin wato su waɗannan sunaye da muka kawo za mu yi bayani, sunaye ne da ake musu laƙabi da Asma'u Taijan, su 12 ne. Sannan wasu suna kiransu in fa'ido wato sunayen wato fa'idodi na hanya mafi sauƙi wajen cimma buƙatu. Wasu kuma suna musu laƙabi da wato sunayen ƙada'il hajati, ko wato biyan sunayen biyan buƙatu.
Suna da dai muhimmanci sosai insha Allahu ta'ala. Ana aiki da su ta hanyoyi da dama, amma kamar yadda na faɗa, zan kawo wannan bayanan na sunayen wanda muka ɗebo ingantattu daga cikinsu. Za mu kawo kaɗan-kaɗan insha Allahu ta'ala a cikinsu ko ɗaɗɗaya ma haka. Suna na farko, wato wanda ya rubuta suna na farko na Asma'u Taijan ya ba wa matarsa ta wato sha, to insha Allahu daga wannan lokaci ko da ba ta masa biyayya na aure da abin da ya kama da haka, to zai ga ladabi da kuma biyayya bi'iznillahi ta'ala a tattare da ita. Duk abin da ya sa ta za ta yi, duk abin da ya hana ta za ta bari, ba zai ga wani abu saɓanin haka ba insha Allahu ta'ala. Sannan suna na biyu, shi kuma suna na biyu ga wanda wato fa'idan shi, duk wanda ya rubuta suna na biyu na Asma'u Taijan a ƙaramin takarda ya jefa, wato ya jefa shi a cikin ruwa mai gudu, ya ce, ya Ubangiji, wannan takarda da na rubuta na jefa a ruwa, Allah ina roƙonka buƙatan kaza da kaza da kaza, Allah ka biya mini. To insha Allahu ta'ala sai ka ga wannan biyan buƙatan cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan akwai suna na wato uku, shi kuma suna na uku na Asma'u Taijan, duk wanda wato ya rubuta shi da zafaran da ma'uwardi da miski a takarda ya rataye shi, wato ya rataya wa mace wanda bata samu mijin aure ba za ta samu. Kamar mata kenan waɗanda ba su samu mijin aure ba suka yi wannan, ko aka rubuta suka aka ba su suka rataya, to insha Allahu za su samu mijin aure cikin gaggawa. Sai kuma suna na huɗu, wanda ya rubuta wato sunan Asma'u Taijan na huɗu da wato miski da zafaran da ma'uwardi ya wato ya rataya a jikinsa, to insha Allahu ya aminta daga jin tsoron wani abu ko wani mai cutarwa ko wani mai mulki. Insha Allahu ta'ala Allah zai kare shi bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma suna na biyar, ga wanda ya rubuta suna na biyar na Asma'u Taijan a kan takarda ya rataya a hannunsa na dama, kuma ya nemi wato wani mutum da ya biya masa wata buƙatarsa, to insha Allahu ta'ala Allah zai sa wannan mutum ya biya mai buƙatar shi. Sai kuma suna na shida na Asma'u Taijan, wanda ya rubuta a takarda da miski da zafaran da ma'uwardi ya rataya shi a kansa, to insha Allahu ya aminta daga dukkan cutarwa, wato ya rataya a hannunsa kenan ko kuma ya rataya a wuyansa, to insha Allahu, ko kuma aka mai kaman aski haka, sai a rubuta masa sunayen a ainihin cikin kansa, a kansa in an mai aski, to insha Allahu ya aminta daga dukkan wani abin cutarwa, saboda yana ɗauke da wani suna mai daraja. Sai kuma suna na bakwai daga cikin sunayen Asma'u Taijan, wanda ya rubuta a tafin hannunsa ya karanta, sannan ya ambaci abin da ke cikin zuciyarsa ya yi bacci, to insha Allahu ta'ala yana kwanciya bacci, to wato zai ga wata jama'a daga cikin jama'an sarkin aljannu za su zo masa yana barci, suna bayyana masa buƙatunsa insha Allahu ta'ala. Kamar misali istikara kenan, abu kaza zai yiwu Ko abu kaza da zan yi akwai alkhairi da dai sauransu. To za su zo su bayyana masa abun kamar ganin ido, su nuna mai kaza da kaza nan ba zai yiwu ba insha Allah. Sai kuma suna na takwas na daga Asma'u Taijan. Duk wanda ya rubuta suna na wato na takwas, shi fa'idansa duk wanda ya rasa wani abu daga gare sa, kamar an mai sata ko yake so ya gano wa ya mai sata, to sai ya wato ainihin kasance da tsarki da alwala, sai ya rubuta suna na takwas na wannan asma'in a kan kaman takarda kenan. Idan ya rubuta shi, sai ya shiga ɗaki ya karanta wato da'awatul barhatihin, zai karanta addu'an barhatihin. In baka sani ba ka tambayi almajirai ko masu aikin asrar, ka ce su baka addu'an barhatihin, za su baka. Sai ya karanta barhatihin tare da wannan asma'i taijan ɗin gaba ɗayansu. To insha Allahu Allah zai biya masa buƙatansa, zai zo masa har gare sa abin da ya ɓata na daga gare shi kenan ko aka sace, zai zo masa insha Allahu ta'ala a cikin kwana 7, ko kuma ya ga mutane 7 sun zo mai a shigen mutane a cikin barci ko a farke, sun ba sa wannan abu da ya rasa insha Allahu ta'ala. Sai kuma suna na tara na wato Asma'u Taijan, wanda ya rubuta shi wannan suna na tara na Asma'u Taijan a farar farantin saini ko farantin China ake cewa ko saini. To idan ya rubuta wannan suna na tara a farantin saini, zai rubuta sau 7 a jere kamar waje ɗaya kenan, a ɗaya ƙasa ɗaya ƙasa sau 7. Idan ya wato rubuta, sai ya ainihin wato ya wanke. Idan ya wanke sai ya sha sauran, kuma ya shafe fiskansa da ƙirjinsa. To in yayi haka, to Allah zai wato bashi babban nasara. Kuma duk wanda ya rubuta wato suna na taran ya rataya shi a wurin kasuwancinsa, zai yi nasara, yana ciniki sosai bi'iznillahi ta'ala. Kuma duk wanda ya rubuta suna na 10 na Asma'u Taijan a cikin takardansa ya liƙa ta ga mai rauni, kamar misali idan kuna akwai wani mai ƙarfi da yake cutarwa da ake so wannan ƙarfin ya zamana babu shi, to idan aka rubuta wannan suna na 10 aka liƙa masa, to zai zamana kasala ta shige sa, bai da ƙarfi, bai da ikon yin wani abu. Sannan haka idan aka liƙa wa mai rauni akan ya zama mai ƙarfi ko kuma ya zama mai karsashi dai haka mai ƙarfin, to insha Allahu zai samu, zai zama. Sannan idan wato aure ne za a yi, auren akwai rauni haka ko taurarin ba su da ƙarfi da sauransu, to a kayayyakin auren aka haɗa da wannan suna na 10 aka liƙa a ciki ko a kayan auren, to insha Allahu auren zai zamana mai sa'idanci, zai zama wato yana da, me ake cewa ne, yana da ƙarfi sosai saɓanin rauni. Sannan sai suna na 11 na Asma'u Taijan, duk wanda ya rubuta a tafin hannunsa na dama ya yi wato ya fuskanci wanda yake so da soyayya, ko mace ko namiji, To in dai suka yi musabaha suka gaisa, to insha Allahu zai so sa so mai tsanani. Haka idan ya rubuta a takarda, ya yi laya ya ɗaura a kansa, a jikinsa kenan, to insha Allahu zai yi nasara akan abokan hamayyarsa. Sannan sai suna na 12 wanda shine na ƙarshe. Duk wanda ya rubuta shi sunan Asma'u Taijan a faranti na ƙasar Sin, farantin Saini kenan, ya goge shi, ya goge ya sha da kaman ya lashe kenan, ya lashe shi, sannan ya sake gogewa, ya shafe fuskarsa da sauran, ya shiga wato kan hakimi wanda yake dai mulki haka, ko wani babba mai mulki za ka je ganinsa da sauransu, ka rubuta wannan suna na 12, ka shafe fuskan ka lashe, sannan ka shafe fuskan ka da shi, ka shiga wajensa, to za ka samu nasara a kansa. Duk buƙatan da ka je mai da shi za ka samu natija da biyan buƙata a wajensa bi'iznillahi ta'ala. To ‘yan uwa, nan za mu dakata. Kada a manta da liking da sharing da subscribing. Sannan kada a manta da abubuwan da muke sayarwa, muna ƙara maimaitawa: sabulun jalfu, yana da hayaƙi, yana da mai. Akwai zobuna ingantattu da muke haɗawa na jalabi da na dafa'i, insha Allahu ta'ala. To Allah ya ba mu nasara, sai kuma an sake jin mu a bidiyo na gaba, shi ma fa'idan wasu sunaye masu daraja wanda ake ta'ammali da su za mu kawo bi'iznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.